Bai da ilimi ni na raba su in ba zancen rashin bindin nan ba. Kullum in dai malam zai fara karatu to sai an sa wannan kiɗan. A ba Ahlus sunna, me yasa ba za ku yi magana ku ce ne karatun malam sai an sa kiɗa ba? Sanin kowa ne, kowa san wannan ma'auni. Da kun ji an ce yara ka'aba, kai ka san inda riƙa ne za su yi taro. Da ka ji an yi guda, ka san abin harkar aure ce. Da ka ji an ce abu kamar wasa, karamar magana ta zama babba, ka san za a ba da sanarwar ɗaurin aure. Da ka ji kiran sallah, ka san neman taimakon makaranta ko islamiyya. Da ka ji Yahuza Bauchi, ka san izalar Jos ce. Da ka ji Ibrahim Suleiman, ka san izalar Kaduna ce. Amma da ka ji an ce kowa zan bai da ilimi, ni na raba su in ba zancen rashin bindin nan ba. Wannan kiɗa ne mai tannin shinkafa, da ka ji shi a rediyo to malam zai karanta littafin Allah. Wannan ita ce alamar karanta littafin Allah. Kuma sannan taken makarantar ɗan izala, kuma taken makarantar ɗan izala kuma da ka ji ta to ka san ɗan harkar ta ɗan izala ce da ka ji wannan kiɗan. Amma duk da haka wa kiɗa haramun ne na mandiri. Amma wa'annan kiɗa gaba ɗaya da yake suna so gaba ɗaya shi kuma wannan sunna ne. Ka taɓa jin yan izala sun yi muhadara akan ƴan luwaɗi? Saboda me? Masu amfani da su su suke ba su kuɗi, suna zagin musulmi, suna sai musu motoci, suna zagin bayan Allah. Saboda me? A cikin su ma ai akwai ƴan luwaɗi. Kuma insha Allah a muhadarar mu ta gaba za mu ambaci sunayen su saboda a amfana da kyau. Kafin na ba da abin magana, insha Allah za mu gabatar da muhadara a Funtuwa, domin Kabir Gombe ya je garin ya zagi salatul fatihi, sai da ya ja ta tun daga farko, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ugulika, sai da ya kai ta har ƙarshe sannan ya zage ta. To unguwar da ya zagi wani salatul fatihi, insha Allah a muhadarar mu ta gaba za mu je mu gaya musu abin da ya sauka akan waɗannan mutane. Abinu bashi tarihin Abubakar Mahmudu Gumi, irin yadda ya zauna da iyayensa, insha Allah za ku same shi kafin na biyu. Yadda ya zauna da iyayensa, shin baban Abubakar Gumi ɗan Tijjaniya ne ko ɗan Ƙadiriya ne? Ya mutu yana Ƙadiriya ne ko yaya? Shin rabuwar lafiya ake da Abubakar Gumi da baban shi? Insha Allah za ku ji a cikin littafin Sunusi Gumbi wannan ya wallafa, wannan aka kai shi Rabi'a can Madina saboda a samu tarihin Abubakar Gumi, tunda shine wakilinsa a Najeriya. To a cikin wannan littafi za ku ji sanadiyar siyasa ta musalla me ya ja Malam Abubakar Gumi ɗan GNPP ne ko ɗan NPN ne? Ya suka da Shagari shugaban ƙasa akan NPN da GNPP? Shin ɗaliban Malam Abubakar Gumi sun zarge shi yana goyon bayan wata siyasa ko kuma su zarge shi ba akan kalmar sun siyasa ta musalla? Insha Allah za ku yi cikakken bayani a kafin na biyu da izinin Allah. Sannan a ciki kuma za ku ji abubuwa na ban mamaki, za ku ji abubuwa na ban mamaki. Tarihin ɗan Abdulwahabu babban tsinanne, wato la'anatullahi, Ibn Taymiyyah la'anatullahi, duk za ku ji wasu abubuwa wanda ba ku taɓa sani ba, wanda malaman mu suke hana mu faɗe su, amma tunda malaman mu sun ba mu dama, insha Allah za ku ji su. Muna kira ga 'yan uwa musulmi a tashi tsaye wajen neman karatu, kuma ku rinka daurewa kuna sayan littattafai irin na 'yan izala, za su yi muku rana. Domin a muhadarar mu ta gaba za mu karanto muku littattafai ne na 'yan izala don a gamsu da su, ku ji yadda ake yaban maulidi, ku ji yadda ake yaban zikiri. Yanzu nan kusa da ni ga wani littafi nan, ita ce tarjamar Abubakar Gumi, tarjamar Abubakar Gumi Hausan Boko. In kana da ita ka duba shafi na 293 a ƙarƙashin wannan aya, insha Allah shafi na 20 a 293 ko kuma shafi na 294, a nan magana take. Afuwan ku mun afuwa, shafi na 294, 294. A ƙarƙashin wannan aya, wallazina takazu masjidan diraran wa kufran wa tafariqan bainal mu'minina wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl wa la yahlifuna in aradna illa husna wallahu yashhadu innahum lakazibun. A ƙarƙashin wannan aya ga abin da Abubakar Gumi ke faɗi.
Wata ƙungiya ta munafukai masu aiki domin tumɓuke ƙarfin musulunci ta hanyar da ba a iya ganewa da sauri, kamar su gina masallaci kusa da wani tsohon masallaci da sunan taimakon addini, amma da nufin su rarraba jama'ar musulmi. Don Allah musulmi na wannan guri, su waye masu wannan ɗabi'a? Su wane ne masu wannan ɗabi'a? Su waye suke gina masallaci kusa da wani tsohon masallaci da nufin taimakon addini? Da haka nan za a ji cikakken bayanin waɗannan mutane ku gane akan sunna suke. Da haka nan yan izala, abin da zan ce muku, ku riƙe maulidin Sardauna, ku riƙe maulidin manyan mutane, mu ko mu riƙe maulidin Annabi Muhammadu. Abin kunya baya ƙare gurin yan izala. Ranar da Maryam Babangida ta rasu, Allah jikanta, Allah mata gafara, Allah ba janar haƙuri. Na je sadakar bakwai kamar yadda na faɗi a baya, na je sadakar bakwai sai na ga duk yan izala ne a gurin. Baban kowa ba, saboda yau baban gida ya yi masa rijistar ƙungiyar su. Haka addinin musulunci yake. Kun hana sadakar bakwai, kun ci bid'a ne, ba ku yi wa iyayenku addu'a, amma me yasa kuka je sadakar bakwai da Maryam Babangida? Yanzu duk taron da kuke a gurin musabaka maza da mata, yanzu dan Allah in izala ba ku ga wannan taron maza da mata ba, taron maza da matan maulidi kuke kallo. Yanzu dan Allah zikirin da ake harrakawa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya nufi mu da zuwa wannan unguwa mai tarihi a cikin jihar Kaduna, wato unguwar Sunusi. Godiya ta ƙara tabbata ga manzon Allah, tsirar amincin Allah su tabbata a gare shi, wanda ya kama na wannan addini na musulunci, addinin da Allah maɗaukakin sarki yake so. Godiya ta ƙara tabbata ga Shehu Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da halifarsa Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. Godiya ta ƙara tabbata ga Shehu Mushaqqar Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, lisanul faida sautul Islam, bawan Allah wanda Allah maɗaukakin sarki ya mana kyautarsa a cikin wani ɗariƙa ta Tijjaniya. Bawan Allah da tarihi har yanzu bai kawo irinsa ba, a ce a samu malami mahaddacin Alƙur'ani da 'ya'ya fiye da 50, kuma a samu 'ya'ya fiye da 45 su ma mahaddata Alƙur'ani. Wannan tun da aka yi duniya ba mu taɓa ganin wani littafi ba, kuma ba mu taɓa jin labarin wani malami mai irin waɗannan 'ya'ya fiye da 40 mahaddata Alƙur'ani ba mu taɓa sani ba, kuma a samu baban shi ma mahaddacin Alƙur'ani. Sannan a samu 'ya'ya fiye da 50 amma babu 'ya'yan da suka gagare shi a cikin 'ya'yansa. To wannan ba ƙaramin kyauta ba ce, kuma sai Allah ya yi ta a cikin ɗariƙar Tijjaniya. Muna yi wa Allah godiya ƙwarai da gaske, alhamdulillah.